Da gari lafiya kalau mai gobe.
Godiya nake, madalla. Kamar abin da nake gaya muku cewar abin da shari'ar mu ta ajiye, ta shari'ar musulunci da koyarwar mu ta al'ada, mun san cewa kowa zai tsintar kansa a wani yanayi, ma'ana na bakunta. Da Allah ina horar ku da kan cewa a daina wulaƙanta baki. Daidai mun san cewa yanayin ya canja, ana fuskantar matsaloli da mutane ba gaskiya. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu ɗabi'u daban-daban wanda za mu zamantakewa da junanmu.
Allah ƙara ma lafiya.
Kar mu ɗauki maganganu irin na can mutane wadda ba su ne suke kan doron shari'ar mu ba da kuma addini.
Haka yake.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana cewa a cikin hadisin sa na ban kwana kan cewa a girma bako, a girma bako, A girma bako.
Gaskiya. Gaskiya.
Inda yake magana cewa da zai yiwu idan bako ya zo gidanka, idan Allah ya yi kana da hali, ka canja abincinka. Sannan bayan ka canja abinci, idan da dama ka ɗau wani abu ma daga cikin ahalinka, ko kuma a'a, daga cikin abin da Allah ya mallakar ka ne, ka ba bawan Allah ne, domin baka san waye shi ba. Zan ɗan ƙara kama wani misali: lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, Ansari da wal muhajirun, ku ga yadda irin kyautatawa ta koyarwa ta manzon Allah take.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sanda suka riske su a matsayin su na muhajirun, mutanen Makka kenan, da suka zo zuwa Madina lokacin da aka sauƙi manzon Allah da raguwar mutanen Makka, duba ku ga irin yadda mutanen Madina suka karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga ciki suka dinga raba matayensu, suna sakan musu suna aura. Idan kana da gona, ka raba ta biyu, ka ba ansa muhajirun, kai kana matsayin ansari. Manzo Allah ya haɗa wannan da wannan, ya ce wannan shine abokin wannan, wannan da wannan shine abokin wannan. Da Allah ina horar ku da kuma a wannan gari na mai albarka, a daure a ɗabbaka irin wannan. In Allah ya kawo baƙo, kar a wulaƙanta shi.
Allah da za
Kar mu kalli yanayin da rayuwa take ciki.
Allah ƙara ma lafiya.
Mu kalli cewa Mu kalli cewa lallai rayuwa a bace mu a ɗan taƙiƙan wadda kamar yadda faɗin manzo Allah yake cewa mata'ud duniya qalil.
Allah ƙara ma lafiya da nisan kwana.
Da abin da ka gani na rayuwar nan ɗan ƙanƙani ne.
Gaskiya ne.
Amma idan ka aiwatar, kiyamar ka in ka gyara ta, zaka je ka riske shi.
Gaskiya.
Saboda haka waziri, ina horarka da ka gaya shi a muke suna a ɗan wanka, ko in ce ma mihila, ya tabbatar da wannan maganar, a je a zaga gari.
In Allah da Allah taimake ka, kowa zai ji wannan magana. In Allah yadda. Allah ƙara ma lafiya da nisan kwana. Ƙara ma
In ma ba ka da gun sauka, ka kashi fa da mun san da za mu yi.
Mun samu adalin shugaba a cikin wannan garin. Sai dai addu'a kawai, sai dai kuma mu ƙara godiya da irin riƙon da ya mana a wannan garin.
Mai gari, Allah ƙara ma lafiya. Ubangiji Allah ya sa mun ji daɗi da wannan al'amura da muka yi dacen mai gari. Da Ubangiji Allah ya sa ka yi gado da kuma adalci a wannan gari da kake mana, da gado da kai na mahaifinka. Mun kuma ji daɗi da wannan bayani da kai mana. Allah kuma Ubangiji Allah ya ƙara ma imani, Allah ke rayuwa. Ubangiji Allah ya sa halin shi gado na alkhairi su ma. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Allah ƙara ma lafiya da nisan kwana. Allah ƙara sarki lafiya.
Sallallahu nabi.
Amin. Amin. Amin.
Allah amin. Allah ya ƙara ma lafiya.
Allah ƙara ma lafiya.
Allah ya ƙara ma.
Allah ƙara ma lafiya.
Yanzu a haka yake ranka daɗe, ko kuma dai yanzu makocin ka he gaje ka?
Haka yake.
Da manzon Allah ya
Haka yake, Alhaji Mati.
Ba a zartar ba.
Ba a zartar ba to, amma ya hore mu da ni haka.
Ƙara basira.
Saboda haka ina horar ka cewar a rage son duniya.
Ka ba duniya ta ranka daɗe, ba na katse ka ba. Ka so duniya kamar ba za ka bata ba.
Kuma ka ƙita kamar yanzu za ka tafi.
To ni yanzu a kan kadamin da nake, wala ina a cikin ina son ta din ne kamar ba zan bata ba. To kuma wani lokacin kuma in na tara din, sai kuma in ita kuma kamar ko kuwa.
Ai Alhaji Mati, ai dai haƙuri. Ai dai haƙuri. Lamarin duniya ne. Alƙawari ne.
Ya to na mutane kafirta ni za ka yi?
Ba magana kafirtawa.
A saurara.
Ai ba magana kafirci.
Kai kai, hiru, mai gari na magana.
Allah ƙara ma lafiya da nisan kwana.
Kamar yadda nake gaya muku, ba zan daina gaya muku ba. Komai na duniyar na abu ne mai wucewa. Kuma dutsen ne fa na
Haka yake. Allah ƙara ma lafiya.
A kyautata wa mutane, kuma kyautata maƙota.
Yawwa.
Wannan shine.
Alhaji Mato, a dai a nazari.
Ya ji dai ko?
Ni dai ranka ya daɗe.
Mai gari ne yake magana.
Mai gari ne ke magana, ka ji dai abin da ya faɗa.
Ana magana ne da ku wanda yan fakara ko kuwa?
Aka yi Alhaji Mato, magana ba ta sauka da kanka ba.
Daga Ubangiji ne wannan.
Daga mai duka ne.
Salamu alaikum.
Amu alaikum assalam.
Ranka ya daɗe. Barka da. Barka da.
Barkanka dai. Mai gari ya amsa ma gaisuwarka.
Mai gari ya amsa. Mai gari ya amsa.
Mai gari ya amsa ma gaisuwarka.
Wanda zuwa.
To yalla bai. Bako nake tafa da shi. Yace in nuna masa gidan mai gari, nace to alhamdulillah.
To barkanku da zuwa. Barkanku da zuwa. Mai gari, ka ji abin da yake tafa da ni.
Salamu alaikum.
Amu alaikum assalam.
Ranka daɗe, barka da yamma. An yi lafiya?
Barka da yamma. Bawan Allah, ka ce daga wanne gari kake?
Ni dai matafiyi ne. Kuma na zo daga Lantsandan.
An iso lafiya? Kwana nawa ka ce za ka yi? Barka da
Zuwa nan da ko da kwana 3 ne.
A kamar yadda na sani da Allah, a nan fada waye yake da ɗan wurin da zai sauke mana wannan bawan Allah? Bari mu fara ta hannun dama. Alhaji Mato, za mu samu inda za mu saki baƙonmu.
Allah ya taimaki mai gari. Ni kan ina da ɗakuna, amma ɗakuna na guda biyu ne. Ɗaya akwai matata a ciki, ɗaya kuma yaran wajena ne a cikin mata. Kaga ba zai a haɗa bako namiji da mata guri ɗaya ba, kai kanka ka san babu kyau.
Ni ma dai ranka ya daɗe, kamar yadda ya bayani, ni ma ina da wurin masaukin nan, amma sai dai matsalar ruwan nan da aka yi na wannan damunan, Allah ya kawo ikonsa.
Na bara.
Na bara.
A ranka ya daɗe.
Ya za a yi za a sauka mana?
A'a. To, ranka ya daɗe dai ni dai na san duk zille-zillen da za a yi guri na za a yi. To amma kuma cikin ikon Allah, ni dai gaskiya tsakani da Allah, inda yau ta zama yau haka kurin in je in saka wani gardi a gidana, in je ni na harara baki ina bacci kawai dihi da kundume mai jaka kawai zo yanke mun kai kurin ibin ni da shi a farfesu na haka kawai.
Malam, za mu samu.
Ni dai ka san tsotson da Allah ya tsoro mu. Ka san duk wannan kwana ina jin a can wani gari da ake kira ya surkudu. A can Allah da ikon a can na kwakwakulo.
Iskar da aka yi.
Iskar da aka yi.
Kana nufi baka da kuke?
Ko kwano ba ni da shi. Ni yanzu taimakon kwano ba nake da.
Ya ake ciki, malam?
Allah bai ni gaskiya ba za a samu masauki a goyon nan ba, domin masai ta ce nan da aka yi ruwan nan na faduwar damuna. Ta rubza.
Gidan gida ba masai. Malamin,
To ranka daɗe.
Ya ake ciki?
Shi wannan bako ya zo ne akan ya ɗauki wani lokaci ne ko da ya faɗi ya da abin da zai yi?
Kwana uku kacal. Kwana 3 kacal.
Kwana 3?
Insha Allah.
To shikenan, zan duba insha Allah, zan je wa
Allah ƙara mai gari lafiya. Allah ƙara mai gari lafiya.
Allah ƙara ne.
Kai kana da tawalu'u.
Ai abin da dogaro da kai.
Bai.
Bismillah.
Sai ku je. Haka kurin. Wannan in ya tauye ka. Wannan in ya tauye ka ba za ka ji ba. Kai dai da ka ga dan za ka iya haka sai ka tafi da shi.
Ai tallafi ne ai abu.
Tallafi?
Tallafi ne abu ai.
Ka je mun ku tafi. Haka kurin.
Gaskiya Alhaji ma ka kawo.
Haka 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 ake yi.
Mu muna ganin cewa duk garin nan babu mai gurin masaukinka, amma
Za ka fara tsinka.
To kai me yasa ba za ka je ka?
Ai ni na faɗa masa uzuri na, kuma mai gari ya yarda da To kai me uzurinka?
To ni ma uzuri na. To shikenan. Yi Kai mun hayaniya
Faɗa min me uzurinka.
A cikin mu nan waye mai wanda Allah ya ruha ma asiri ya mai wadata kamar ka?
Ya isa.
Allah taimaki mai gari. Allah ƙara ma lafiya da nisan kwana.
Yanzu me abu?
Mu dai gaskiya ce mun faɗe ta, ko ba za a haɗa mun faɗe ta ba.
A huta lafiya.
Gaskiya ce mun faɗa a fada.
A huta lafiya.
Ko da mutum zai yi gaba ya jawo mu, mu dai gaskiya mun faɗa.
Ni dai ni dai ba za ka yi min iskanci ba.
Mu dai gaskiya mun faɗa.
Yawa.
Kuma ake kyautata wa jama'a.
Gaskiya ka ɗin banza ka saka ɗin wasu.
Mu dai ake kyautata wa jama'a.
Haka kurin.
Eh, mutum yana da hiba zai ce ba shi da shi.
In je in ɗau wani gardi. Kawai shaƙe ni da daddare. Haka kawai yanzu mutane yadda ake da su. Habara kai daɗe. Wannan. Sai ka ce batir. Sai ka ce batiri. Haka kawai za ka turo ya ake ba haka kawai.
Iya ne mana. Da nan CTV.
Na CTV wannan mai ɗan kumatun kamar zomo a cikin kwali.
Dan wanda ta mana ne fa. Na taɓa ina wani wannan.
Wala ran nan nake ga ba ina cin biredi na kadan
Kai noma na.
Ya gaya mu, ya gaya mu, ya gaya mu ai.
Wallahi Allah
Ko ba lokacin da ka je ka same a wajen mai hayi ba aka miƙo ma ruwan shayi.
Imana.
Kada ki kuma ta saki ka.
Imana.
Ya gaya mu, ya gaya mu.
O kawu darzuli zarzuli.
Wallahi ba da Allah ya ba da tuni ka tura shi a
Wallahi kawu zarzuli.
Ai buredi daban kuma tun sa daban.
Imana.
Kada sai da kada kuma.
Wallahi da na riƙa.
Allah bai iko. Yanzu abin da za a yi.
Baba kenan.
Ina fita sai ku aka ce iya nema na. Ya kawo wannan kuɗi zakka yake to. Yaushe wannan zakka ta ka ci bani. Kuɗi dai an gaya maka Ya fi ƙwarai ku ya fi 100,000.
a gurin sa. Idan ma ina gwadin dimin tso.
Ina fita sai ku aka ce to bafa shi ma bafa mai batik na ƙofar famfo iya nema na. Shi ma in kawo zakata i miƙa mu. To shine na ga ya kamata a ciki in yi ƙoƙari a magana aurenka. Eh, ta ai maka aure.
Allah Allah ni ma a mun biki. Zama ango.
Yawwa.